المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa salam, wanda fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakpuri rahimahullahu ta'ala ya rubuta. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, darasi na 25, al'usra annabawiyya, zuriya gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun karanta cewa turafu usratuhu bil usra al hakimiyya. An min ahwali Hashim wa man ba'da. Za mu ambaci wani abu daga cikin halaye na Hashim da waɗanda suka biyo bayansa. Waɗanda suka biyo bayansa ta ƙasa kenan, tunda an ambata mana ta sama. Hashim kada aslafna, mun gabatar da bayani anna Hashiman, cewa kakan Annabi Hashim, wato kakan Annabi na biyu kenan. Hashim huwa alladhi tawalla siqayata war rifada, shine wanda ya jibinci shayar da alhazai, war rifada, da saukar da alhazai da ciyar da su, shayar da su da ciyar da su. Min bani Abdi Munafir, daga ‘ya'yan Abdu Munafir, tunda ba shi kadai ba ne. Abdu Munaf yana da ‘ya'yaye kamar nawa? Akwai Abdu Shams, akwai Naufal, akwai Muttalib, sannan kuma akwai Hashim. Waɗannan su ne guda huɗu, kuma suna da muhimmanci a yin a cikin tarihi. Na'am, min bani Abdi Munaf hina tasalaha banu Abdi Munaf wa banu Abdiddar ala iktisam almanasib fi ma bainahuma. A lokacin da suka yi sulhu tsakanin gidan Abdulmunaf da Abduddar, wato bisa raba matsayoyi a tsakaninsu, tunda dama ainihin kakansu shi ya kwato abin, shine Kusai. Saboda haka tun da shi ya kwato, yana da 'ya'ya da yawa, kun ga masu gadon kujerar suna da yawa. To saboda gudun rikici shi yasa suka raba tsakaninsu, to kuma hakan sai ya bi zuriya duka. Na'am. Wa kana Hashimun musiran, sai dai kakan Annabi Hashim ya kasance mawadaci ne, za sharafin kabirin, ma'abocin daraja mai girma. Saboda haka yana da dukiya, shine musir, sannan kuma yana da ɗaukaka, yana da martaba, saboda yana ɗaukan nauyin da ya kamata ya ɗauka. Dama abin da ake son masu kuɗi su ringa yi kenan, ba su ringa matsa dukiyarsu ba daga su sai ‘ya'yansu da matansu. Wannan kuskure ne. Ba sun fi kowa da bara ba ne Allah ta'ala ya ba su dukiya, kuma ba sun fi kowa wayo ne ko ilimi da ƙarfi ba Allah ya ba su dukiya. Yasa aka ce akwai zakka, akwai sadaka, akwai kyauta. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da ake buƙatar masu dukiya su ringa aiwatarwa domin su samu sassauci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai siyasa ta fito, a fitar da makudan kuɗaɗe a kashe su a banza, kuma ƙarshe ma mutum ba zai ci ba, ya dungura.
Sannan kuma mutane sai ta dungura shi da maganganun da ba su da daɗi. Ai kun ga babu alheri cikin wannan. Allah ya kyauta. Na'am. Wa huwa to amma mun taba tambaya ba a cikin darasin mu. Da mutum ya samu kuɗi ya kasance yana taimako, da mutumin da Allah zai maishe shi talaka mai tsantsan ibada, wanne ya fi daraja? An baka zaɓi, wanne za ka zaɓa? Saboda idan talaka ne mai tsantsan ibada, kana zuwa lahira za ta wuce kawai. In ka tsaya ma kana kallo za ta me kake kallo ne, je kan kawai. Saboda babu wani rikici a kanka, kawai za a ce je ka je ka. Talaka mai tsantsan ibada. Amma mai kuɗi shi ba sai an tambaye shi ina ya samo kuma ina ya kashe, ina ya samo dukiyan, ina ya kashe. To amma dai zai ɗauki lokaci ana masa tambayoyi, sai dai zai sha wahala. Kuma a ka'ida man nuqishal hisabu uzziba, duk wanda aka ce za a yi masa hisabi to ba za a azabtar da shi, zai wahala kowane ne. Wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har annabi ya ce wa amma hisaban yasira, kamar yadda Qur'ani ya ambata, shine za a ce je ka an sallame ka. Amma in za a yi tone-tone, kun ga ko liman ne aka ce za a yi tone-tone ba zai kai labari ba, ko liman ne, balle mamu. Saboda haka a gaban mala'iku ba mai tsallakewa, kai dai Allah ya tsallakar da kai shi kenan. To Allah ya tsallakar da mu gaba ɗaya. To na ji an ɗan yi gunaguni da na yi tambaya, in an baka zaɓi wanda za ka zaɓa? Ka zaɓi rayuwa cikin talauci da bautan Allah, ba ruwanka da rigima ranar tashin alkiyama, ko kuma Allah ya baka arziki mai yawa amma kuma ka kasance mai taimakon addini, bi ma'ana mai kiyaye dokokin Allah, wanda ka fi so? To wanne ya fi falala? Ko zama malamai akan wannan sai da suka rubuta littafai, saboda akwai malaman da suke ganin wanda bai da komai mai bautan Allah ya fi wancan daraja, saboda wajen hisabi. Don garin kwakule-kwakule wai zakara ko kaza ta tono wukan yanka ta ji Hausawa ko? To kun gani, yasa don wani lokaci garin tone-tone za a tono maka wani abu wanda ba za ka ji daɗi ba. To ni kuma da sai ku juya ku ce, to kai malam wanne ne ka zaɓa? Mu ji naka. To a gaskiya in dai a zamanin yanzu ne, ni na zaɓi kuɗi mai yawa mai albarka ta kuma ɗa'a wa Allah. To ai maganin yanzu ke. Allah ya za mu dace. Na'am. To saboda dukiyan Hashim, wato ɗaya daga cikin kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa awwal man at'ama sarida, shine farkon wanda ya ciyar da abincin sarid lil hujjaj bi Makka, a aikin haji, wato ga ainihin ga alhazai a Makka, shine farkon wanda ya ciyar da su a sarid. Wato a sarid shine misali kaman ayi shinkafa da wake da miya. Idan ba calwa a gidansu aka yi shinkafa da wake da miya, idan za a zuba masa ya ake yi? Malam Usman, ya ake zuba masa shinkafan bacalo, abincin bacalo? Hala masa waje guda yake yi. Za a zuba shinkafan, a zuba wake misali, ko kuma da abin nan sai a zuba miyan. A ina ke zuba miya? A wajen tsakiya. In akwai nama guda ɗaya ko guda biyu sai a sa masa. To a wajen Larabawa su wannan tsakiyan shi suke kiransa asari, saboda kusan ya fi sauran abincin muhimmanci. Duk wanda ake masa wannan idan ya zo, daman ya duba ya ga shinkafan zai iya tashi da ita gaba ɗaya, to ya yake gaurayawa yake yi. Wallahi a da da ake mana haka ba ma komawa mu ce a ƙara mana miya. Ai ne yanzu ne suka zama sakalu.
Da duk miyan da aka zuba maka in ka gauraya za ka cinye shinkafan duka, ka bar naman ka kwalli biyu a ƙarshe. Idan abokinka ya zo ku raba nama. Wani in ya ji taku ko ya hango ya ji motsi, sai ya kai nama, saboda ba a cika cin nama da wuri ba, sai daga baya bayan an ci abinci sai a shashe baki da nama. Amma kana jin motsi sai ka wurga nama a baki, don saboda mai saboda ba za a barka kai kadai ba. Wannan shine asari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu sarid ala sa'irit ta'am. Darajar Nana Aisha a bisa mata kaman darajar wannan asarid ne a bisa sauran abinci. Kuma in aka samu waɗansu bachelors da ba su da kirki a gidan, bayan an gama zuzzubawa, kun san mata su sukan shiga ɗaki ne kawai, kowa ya riga ya san kwanansa, sai ga wani ya shigo sai ya buɗe, sai ya dubi tsakiyar, sai ya kwashe, sai ya ɗora hakan nasa, sai ya yi maza maza ya fita. Akwai mugayen da suka yi haka, to ku nemi gafaran Allah, saboda mai kun shiga haƙoƙin waɗansu. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Na ba da wannan labari ne ba wai don na yi ba ne, amma na san ba mamaki. A cikin samarinmu akwai wanda suka yi haka, da wanda zai buɗe ya ɗaɗɗauke naman ya yi gaba. Kowa ya san kansa. To duk da kasancewa a lokacin yaranta ne, Allah ba zai kama mutum da laifi ba, amma in Allah ya maka tsawon kwana ka gane kurakuran da ka yi su a can baya, to sai ka nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Su ma iyaye kara manta da su. Wannan kenan. Saboda haka ciyar da abinci yana daga cikin abin da yake da muhimmanci a yino. Annabi ya faɗa, ɗaya daga cikin abin da Allah yake ba da aljanna wa mutum, a ce udkhulul jannata bi salamin, ku shiga aljanna salun alun ba tare da matsi ba, shine akwai ita mutu'a, ciyar da abinci musamman ga marasa galihu. Saboda haka yin akwai wani tsoho ko wata tsohuwa, musamman waɗanda ba su da kowa, to ka ɗauki nauyin irin wannan abincin da za a sa musu dai da safe ko da rana ko da daddare, ba a kanka yake ba, ko baka san albarkan da za ka samu ba dalilin haka. To balle kuma 'yan uwa a family guda ana iya samun wata sai a samu bata da gata, ko da dangantaka tsakaninku da nisa, ka ɗauko ta ka zo ka bata ɗaki a gidanka. Ko da ko mutane za su zo suna zargin ka maye ne ko kaza, sun kun san wani lokaci haka sai fitina ta kunno kuma. Ko da tsohuwa ce ka zo kana gaishe ta kana abin nan, sai wani ya ce menene alakan su, me yasa ya ɗauko ta, anya yana da gaskiya kuwa? Sai ga an kawo ta fitina, kai kuma kana abu domin Allah. Allah ya sauwake. Wa huwa awwalu man at'ama as-sarida lil hujjaj bi Makkah, shine farkon wanda ya ciyar da irin wannan abinci ga alhazai a Makka. Wa kana ismuhu Amru, asalin sunansa Amru, ya sake kawo mana ne ya maimaita. Hashim ba? Yace fa ma summiya Hashiman, ba a kira shi da suna Hashim ba illa li hashmihi al-khubza, sai don saboda yadda yake hada gurasa, lafiyayyar gurasa ga alhazan da suka zo. Saboda haka man a ce misali mutum bako ne ya zo Azare, kullum da safe idan zai karya sai a haɗa masa da masan shinkafa da miyan nama baja-baja a kawo bakon kullum har ya tafi. To kaga wata ranar ya zo sai ya ƙara kwana biyu ya yi ƙari. Saboda duk wanda aka zo aka ce an haɗa masa irin wannan, ai an kure abin da za a kure. To shi ya yi haka wa alhazai. Kun ga wannan ya gwada abincin da ya bayar, ya ba da mai abin da yake so. Mai yiwa ma an ka bincika za ka samu a gidansa ba shi yake ce ba. Wannan yana daga cikin fassara lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Ba za ku samu aljanna ba sai kun ba da abin da kuke so. Ba za ku taba samun aljanna ba sai kun ba da abin da kuke so. Na'am. Wa huwa awwalu man sanna ar-rihlatayn li Quraish. To ga wani tarihi kuma, shine farkon wanda ya sunnanta manya-manyan tafiye-tafiye guda biyu ga Quraishawa wanda Alkur'ani ya ambata cikin li'ilafi. Rihlatu shita Tafiya a lokacin sanyi, wasaifi, da tafiya a lokacin zafi ko lokacin bazara. Wa fihi yaqulu sha'ir, saboda wannan ne ma wani mawaƙin Larabawa yake masa kirari, ya ce: amrul ladhi hashama sarida liqaumihi qaumun bi Makkata musnitina ijahum sunnat ilayhi ar-rihlatan qilahuma safaru ash-shita'i wa rihlatu al-asyaf. Amru, ya ce amru wato Hashim kenan. To kun ga ainihin wato in ka ji an kira wani Hashimu, to ya kamata a samu ainihin sunansa kenan, tunda Hashimu kamar lakabi ne. Yace allazi hashama sarida, ya ce shine wanda ya hada lafiyayyen abinci liqaumihi ga mutanensa. Qaumun, mutanen da bi Makkata suke zuwa birnin Makka, musnitina, waɗanda suke tsananin fari, ijafin, wanda suke cikin rama, amma sai ya ba su abinci lafiyayye. Saboda hakan suka zo aikin haji ko suka zo umra, suka koma sai mutanen su su ce wani irin abinci kuka samu, me kuka samu? Ai duk wanda ya gane Makka da Madina, idan mutum ya tafi baya da bai da jiki haka, to za a gan shi ya dawo mulmul. Duk wanda ya tafi zai dawo mulmul. In ga mutum ya je ya dawo kaman zai faɗi, to wannan yana da problem ne. Tunda in ka je can abincin da ba ka ce a gidanka shine za ka samu a can, ko wanda gwamnati take bayarwa, duk da kasancewa cikin kuɗaɗen mutane ne ake fitarwa a zuwa a yi, ko abincin da gwamnati take bayarwa, ko a wannan shekara misali da safe za a kawo maka biredi da farfesu ko na kifi ko na kaza ko kuma farfesu naman raƙumi. Za ka yi ta haɗe naman raƙumi baka sani ba, sai dai wani yakan gane lokacin da cikinsa yake rikicewa. Saboda in kana yawan cin naman raƙumi, wani cikinsa yana rikicewa, yakan sa shi hutu, sai ka hada da fulajin. Yau idan sun kawo biredi da farfesu, to washe gari za su kawo maka biredi da madara, za su kawo maka jubnu wanda za ka sa a cikin biredi, za su kawo maka zuma wanda za ka sa a cikin biredi idan kana so, ko in baka son zuma za su kawo maka reguwa. An san reguwa ko? A tambayi tsofi, za su yi bayani, za su maka bayani. Wato wanda ake shafa shi a cikin biredi, ko ka sa buluban, ko ka sa zuma, ko ka sa reguwa, ko ka sa farawila. Wani abincin safe ne. Sannan kuma yau in an baka kwai guda biyu, gobe ma gobe ba za a baka ba, za a tsallake, jibi za a sake baka kwai guda biyu kowace rana, da namba a jikinsa cewa kar ka bar shi ya kai lokaci kaza, don ya kai lokaci kaza zai baki. Amma wani abin mamaki sai ka samu wata tsohuwa wai tana tarawa za ta kawo majikokinta. Eh, haka aka ba da labari wata tsohuwa daga Alamari, daga Alamari ne ko daga ina ne? To abincin rana za su ba da jollof da nama a ciki. Naman ya kai dunkulen hannuna. Zai yi wahala kaga an ba da abinci nama bai kai dunkulen hannu ba, sawa'un na kaza ne ko na rakumi. Da daddare za a kawo maka tuwon saimo ko tuwon shinkafa tare da miya, shi ɗin ma da nama a ciki. Wannan in kai kwana 25, sawa'un a Makka ne ko a Madina, abincin da za a ringa baka kenan ka tafi aikin hajji har ka dawo. To me zai hana mutum ya yi kiba? Wannan a gidanka ne za ka samu wannan? Ai sai manyan masu kuɗi. Sannan kuma waɗanda su suka waye, in an kawo maka abincin da ba za ka iya ci ba, za ka je ka saya. In ko za ka saya abinci zai yi wahala a ce za ka wayi gari baka ci nama ba. Mun yi bayani ko kyauta ne ko na sabil ne, in dai za su baka abincin sabil sai ka samu da nama a ciki, ko su kutum ɗin kaza ko rabin kaza, ko shinkafa wanda za a gayyace ka a yayyanka naman shinkafan a baza A haɗa da ganye a ce maka bismillah. Wani in ya ci ba zai iya tashi ba. To kaga dole a ɗan samu canji. To shine abin da ake magana kenan. Wannan da yana karantar da mu cewa wato idan mutum zai bayar, ya ba da abu mai kyau, ya ba da abu mai kyau wanda za a ji daɗinsa. Na'am, Amru, shi wannan Hashim ɗin nan shine Amru allazi hashama sarid li qaumihi, wanda ya hada abincin sarid ga mutanensa, ko kuma qaumun mutane mahajjata bi Makka, wanda suke zuwa birnin Makka, musnitina, wanda suke cikin tsanani, ijafun, wanda suke cikin rama. Qur'ani ya ambaci ijafun. Sunnat ilaihi rihlatani, manya-manyan tafiya guda biyu na Larabawa na fatauci, na kasuwanci, an jingina zuwa gare shi. Kilahuma safar shita, tafiya a lokacin tsananin sanyi, wa rihlatul asyafi, da tafiya a lokacin zafi. Al asyaf jam'i ne na sa'if, shine al asyaf, shine wanda Alkur'ani ya ambata li ila fi Quraishin ila fihim. Kaga li ila fi Quraishin saboda sabawan Quraishawa, ila fihim sabawan su, rihlata shita'i wa sayfi, tafiyan lokacin sanyi da lokacin zafi. Saboda haka waɗannan lokacai guda biyu suke yin fatauci. Shi yasa aka ce shi ya buɗe wa mutanensa ƙofa na tattalin arziki domin ya inganta musu tattalin arziki. Daman shugaba na ƙwarai haka yake. Na wa min hadisihi, yana daga cikin labarinsa har ila yau, wato kakan Annabi Hashim, annahu kharaja ila Shami tajiran, wato ya fita zuwa ƙasan Sham a matsayin fatake ko kuma mai harkan kasuwanci. Falamma qadima Madina, lokacin da ya je birnin Madina, kun san a ka'ida duk wanda zai tafi Sham sai ya bi ta Madina sannan ya je Sham. Idan fataken suka je sai sun dawo ta Madina. Wannan shi ya haifar da yaƙin Badar. Yakin Badar wanda Annabi ya a shekara ta biyu bayan hijira, kamar yadda za mu samu nan gaba. To lokacin da Hashim ya je birnin Madina ya yada zango, tazawwaja Salma binta Amru, sai ya auri Salma diyar Amru, wanda yake ahli Bani Abdi Adi ibn Najjar, wato ɗaya daga cikin ‘ya'yan Adi ibn Najjar. Sai dai Adi ibn Najjar, wato ƙabilan Banu Najjar, ƙabilan Al'ausu wal Khazraj da suke zaune a birnin Madina. A can baya idan mun koma, an mana bayanin cewa su silsilan zuriyansu yana tafiya ne zuwa ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Ismail alaihi salam, wanda ake kiransa Nabat. Saboda haka a darasinmu na jiya mun karanta layin mahaifin manzon Allah wajen iyayensa maza, su kuma sun ƙare ne a Kaida, shi ma ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Ismail ne alaihi salam. Saboda haka a can baya an fala mana Annabi Ismail yana da ‘ya'ya da yawa, amma guda biyu ne ake kyautata zaton zuriyansu sun bazu a Jaziratul Arab. Kun ga kenan wannan ya gwada da mutanen Makka da mutanen Madina tushensu ɗaya ne, tushensu ɗaya ne. Amma saboda fantsaman zuriyan da yawansu da fashewansu, to shine suka babbazu kamar yadda makaranta a baya. Daga nan ne fa za ku fahimci cewa inda aka fara samun alaƙa mai ƙarfi tsakanin zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta wajen mahaifansa da kuma zuriyansa ta wajen mahaifiyarsa. Tunda Hashim ya je ya auri Balarabiya, kuma haka Allah ya kaddara ya auri Balarabiyar Madina daga kabilan Banin Najjar. Shi fa zai wuce kasuwanci ne, ya ce to idan ya dawo zai ɗauke ta ya mayar da ita Makka, ya haɗa ta da sauran mata. To sai Allah ta'ala bai kaddara ba.
Wa kama indaha, ya zauna a wajen ta ya huta, da yake su kasuwancin sukan fita sukan kai wata guda wajen tafiya, wata guda wajen dawowa. To makaraja ila Sham, sannan ya fita ya tafi Sham. Wa hiya inda ahliha, tana wajen iyalanta. Kad hamalat bi Abdul Muttalib, lokacin yan kwanaki na angwanci yake ta ɗauki cikin ɗaya daga cikin ‘ya'yansa Abdul Muttalib, saboda wannan zama da suka yi. To sai dai bari mu gajarta. Famata Hashim bi Gidda min ardi Falastin. Hashim ana kyauta zaton ya je fatauci na kasuwanci, amma sai ya je akwai wani yaki, ya ce bari ya je ya taimaka a Gaza. Wannan Gazan nan da kuke ji a ƙasan Falastinawa. Saboda haka ainihin Falastin daman ƙasan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zauna kenan. Kwanakin baya na yi bayani, duk da kasancewa fitar da bayanin waɗansu ne ba sani ba, amma bai shafi security ba. Kai dai kawai Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, ya kaskantar da kafirai, ya sa musulmi su gane karantarwar musulunci, su ɗauki karantarwar musulunci. Yahudawa ba za su taɓa barin wannan Falastin din ba, tunda su ma suna gadaran Annabi Ibrahim kakansu ne, kuma a wajen ya zauna har ya kafa gwamnati, har lokacin da ya zo ya ɗauko mahaifiyar Annabi Ismail da Annabi Ismail ɗin ya kawo su Baka da izinin Allah, domin saboda zuriyarsu daɗa bazuwa. Yahudawan kabi silsilarsu kakansu Annabi Ibrahim ne. Su ma Larabawan Adnaniyun idan ka bi silsilansu kakansu Annabi Ibrahim ne. Amma Qahtaniyun idan ka bi silsilansu mutanen Yemen, da Yemen da ɓangaren Siriya mun karanta, layukan da suka biyo Adu wa Samud da mutanen Saba. To Allah ya taimake mu. Tarihin wani na shiga cikin juna. To wannan yaƙi da ya tafi Gaza a ƙasan Falasɗin, a wajen Allah ya karɓi ransa. Wa waladat imra'atuhu Salma, shine matarsa Salma ta birnin Madina, sai ta haifi Abdul Muttalib, ta haifa masa Abdul Muttalib. Sana shekara ta 497 miladiyya. Miladiyya ta Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 400 da ainihin 97. 497. A lokacin aka haifi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine kakan annabi. Kakan annabi na farko, baban mahaifinsa kenan, kakansa na farko. Duk da kasancewa Abdul Muttalib ba asalin sunansa ba kenan. Domin ita da ta haife shi, tunda mahaifinsa baya kusa, wa sammathu Shayba, sai ta kira shi Shayba. Shayba li shaybatin kanat fi ra'sihi, saboda hurhura ɗan kaɗan da ya bayyana a kansa. An haife shi da hurhura. Wanda aka haife shi da haƙori kuma sai a kira shi. Duk wani lokaci akan haifi yaro da haƙori. An ce yana daga cikin karama na Imam Malik, wallahu alamu, ban sani ba ko labarin ya tabbata ko yaya. Imam Malik ya shekara ya kai 3 a cikin mahaifiyarsa kafin a haife shi. Duk wanda ya shekara 3 kuwa za a haife shi, za a haife shi da haƙwaransa. Sai ga an haifi yaro, gashi yaro jinjiri ne, amma sai ga yana kama da wani kakansa, hatta tattarewan fiska din. To waɗansu mutanen mu sai su ce wannan anya ba aljani ba ne, sai a fara wani camfe-camfe. Amma tabbas watanni 9 shine watannin da wato ciki yake yi, amma yana iya wuce haka, yana iya wuce haka. Saboda haka ba abin mamaki ba ne. Na'am. Saboda haka shi wannan da aka haife shi da ɗan hurhuran nan a kansa, saboda wani bakon abu ne, sai ta ce Shaiba, ta kira shi Shaiba. Waja'alat turabbi, ta kasance tana tarbiyyantar da shi fi baiti abiha fi Yathriba, A gidan babanta a Yasriba. Yasriba ɗin nan tsohon suna na birnin Madina kenan. Ya ahala Yasriba la muqama lakum farji'u. To da annabi yayi hijira sai ya canza wa Yasriba suna ta koma Madina, saboda Yasriba suna ce kaman abin zargi ne. Wani ne kawai ya je ya jefa haka. Kun san ana samun wani gari haka bariki bariki, duk wanda ya sata ya gudu garin, duk wanda ya abin kunya ya gudu garin, duk sai ya ga gari ya tashi. In ka je wani waje ana tambayar ka daga ina kake, to in masu mutunci ne sai kai kaffa kaffa, ba za ka faɗi sunan wancan gari ba. Saboda me? Saboda ya shahara da yawan karuwai, da yawan wanda suka yi tawaye ma iyayensu ko wani abu makamancin wannan. To shi yasa aka ce Yasriba din ba suna mai abin nan ba ne. Annabi ya canza da Almadina. Walam yash'ur bihi ahadun min usratihi bi Makka. Aka ce ana kyauta zaton duk danginsa babu wanda ya san da wannan yaro, domin saboda mai tafiya tsakanin Makka da Madina a lokacin kilomita wajen 500 ne, kilomita 500, kwanakin da yawa. Lokacin da ya zo ya yi aurensa, su mutanen gida ba su sani ba, ga matarsa har ya yi kwana biyu da ita, to gashi ta samu ciki har ta haihu, shi kuma daga can ya wuce ya tafi yaki bai dawo ba. Shi yasa ita kawai sai ta ɗauki ɗawainiyan ɗanta. Na'am. Wa kana li Hashim arba'atu banina. Hashim yana da 'ya'ya sun kai huɗu, don kafin ya samu Shaiba shi Abdulmuttalib ɗin. Ko da yake yana da kyau mu yi bayani a daidai wannan gaba, me yasa aka kira shi Abdulmuttalib, za mu samu a gaba, don kar mutum ya rikice, kar a rikice. Ita ta haifi yaro ta sa masa Shaiba. To ɗaya daga cikin bafanninsa yana zaune a Makka, sai labari ya zo ya bazu, kuma daman haka ne, domin duk abin da aka yi shi a wani waje a wancan lokaci babu telefon, babu Telegram, babu menene, ba za ka samu labari ba sai bayan kwana da kwanaki, saboda masu kaiwa da komowa. Kamar yadda aka taɓa samun maganan ganin wata, mutanen Makka ran da suka ga wata daban, mutanen Sham ran da suka ga wata daban. Wani bako ya je ya ce mu ranar kaza muka gani, Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, mu washi gari muka ga wata. Saboda tsakaninsu da nisa, sai ya kasance ɗaukan azuminsu daban, sallansu ma sai ta zamo daban. Ka Kurasana min Andalo, kamar yadda mai Muktasar ya ce, a samu ainihin kadada ka Kurasana min Andalo. Wannan kenan. To lokacin da ya ji labari sai ya ce bari ya je. Aka ce tabbas ɗan uwanka ya auri 'yar Madina, kuma har ya ɗan kwana biyu kafin ya wuce, kuma ta ɗauki ciki ta haifi yaro. Ya ce to wata rana zai je. Lokacin da yaro ya girma amma bai balaga ba, shi ne sai shi Al-Muttalib sai ya kama hanya sai ya tafi. Yana zuwa Madina yana tambayan yaron, sai aka kawo masa yaron. Yana gani sai ya ga yaro yana kama da ubansa da ɗan uwansa wanda suke gwale gwale. Shine sai ya rungume shi. Daga wajen ya ce haura kumi. Yaro ya ce ba zan haura kumi ba. Ya ce akwai mahaifiyata. Shi saboda mahaifiyarsa ya sani, shi bai san babansa ba, mahaifiyarsa ya sani. Sai ya ce to a yi magana da mahaifiyar. Ya ce ka nemi izinin mahaifiyata, domin saboda ita ta riƙe ni ta yi kaza. To inda a tsarin shari'ar musulunci ne, idan ya zo tun da baffan yaro ne yana son ya ɗauki yaro, haka ne ko? Eh, tun da baffan yaro ne, ɗan ɗan uwansa ne. To idan uwan ta ga dama za ta iya ce ɗawainiyar da ta yi tun daga ɗaukan ciki har ya zuwa lokacin da yaron ya kawo haka, za ta yi bil kaza a biya ta. Shi ne tsari. To shi ne aka yi magana wa mahaifiyan, sai ta amince, amma da farko sai ta ƙi yadda. Sai ya ce ina so in faɗa miki, mahaifinsa mutum ne mai daraja, yana da ƙima, Akwai abubuwan ɗawainiya na shugabanci da ya bari, kuma ina ganin wannan yaro ga dukkan alamu shi zai gaji mahaifinsa. Sai ta ce, a inda haka ne ya tafi birnin Makka. Shi ne ya ɗauko shi a kuturin raƙumi. Yana zuwa, a sai mutane suna ganin yaro yana kama da ɗan uwan wanda ya ɗauko yaro. To su ba sa son su tambayi sunansa, suka ce a'a, kowa in yaje yana ba da labari sai ce ni na ga Al-Muttalib da wani abd da wani bawansa suna tafiya, amma dai na ga suna kama. To wannan Abdul Muttalib din daga nan da suka baki shikenan sai sunansa ya bi Abdul Muttalib. Shi yasa asalin sunan kakan annabi na farko Shaiba sai ya bata. Ina fata an gane abin da za a faɗa mana gaba kenan. Na'am. Wa kana li Hashim arba'atu banin. Hashim yana da 'ya'ya guda huɗu, wa hum Asad wa Abu Saif wa Nadla wa Abdul Muttalib. Wa khamsu banat. Kun ga Abdul Muttalib shine aka haife shi a Madina, duk sauran su suna Makka. Wa khamsu banat, kuma yana da 'ya'ya mata guda biyar. Wa hunna Ashifa wa Khalida wa Za'ifa wa Ruqayya wa Junna. Sune 'ya'yansa mata. To tunda mun kawo bayanin Hashim, to bari mu sauko ƙasa bisa ɗansa Abdul Muttalib, tunda muna son mu ta saukowa ne har mu zo kan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdul Muttalib, kad alimna mimma sabaqa, mala ya ce mun sani daga abin da ya gabata, anna siqayata war rifada, lalle shayar da alhazai da ciyar da su, ba da Hashim, bayan ainihin mutuwan Hashim, sarat ila aqihi al-Muttalib, ya koma hannun dan uwansa al-Muttalib bin Abd Manaf. Wa kana sharifan muta'a, shi ma al-Muttalib wato ya kasance mai daraja ne wanda ake masa da'a, za fadlin fi qaumi, yana da daraja cikin mutanensa. Kanat quraishun, Quraishawa sun kasance tusammihi al-fayyad, suna kiransa fayyad, mai ambaliya. Al-Muttalib suna kiransa mai ambaliya li sakhaihi, saboda yawan kyautansa. Da wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance mai yawan kyauta, saboda zuriyansu masu yawan kyauta ne. Wata rana an ba da jallabiya ma annabi, da ya zo sallah, bayan ya yi sallah da ita sai wani sahabi ya ce wannan jallabiya ta mun kyau, wannan riga ta mun kyau. Sai manzo Allah ya ce kana so ne? Ya ce eh ina so. Ya ce to jira ni. Ya shiga ya je tuɓe sabon kayan ya kawo masa, ya ce je ka. Sai wasu sahabbai suka tare shi suka ce ina wannan dai rigan annabi ne, wato ka tambaye shi ko yana son abinsa amma ka zo ka takura shi, ka san idan ka roƙe shi ba zai hana ba. To wani limami ne za a roƙe shi ya bayar? Eh, wani malami ne mai karatu za a roƙe shi ya bayar? Saboda na ga wani ashkala na kaya ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Eh, to kaga mu ba za mu iya ba. Eh, ba za mu iya ba. Waɗanda za su iya ba su da yawa. To Allah ya sa mu dace. Dalilin da ya sa waɗansu suke ganin kaman kyauta ana gada, akan gaji kyauta kamar yadda ake gadon ruwa. Allah ya sauwake. Na'am. Kanat quraishun tusammihi al-fayyad li sakha'i, walamma sara Shayba Abdul Muttalib, lokacin da Abdul Muttalib Shayba ya zama wasifan, ya girma, shine wasifan, aw fawqa zalika, ko ya wuce haka, kaman Ibnu sab'i sinin, dan shekara 7, aw 8 sinin, ko dan shekara 8, sami abihi al-Muttalib, sai al-Muttalib ya ji labarin cewa dan uwansa yayi aure kuma yaro an haifi yaro, yaro ya girma. Labarin da ya na baku. Farahala fi talabihi, saboda haka sai ya tafi birnin Madina domin bincike. Falamma ra'ahu, lokacin da ya gan shi, fadat aina, sai idanunsa suka zubar da hawaye, saboda ya ga exactly dan uwansa. Wa dammahu, ya rungume shi, wa ardafahu ala rahilati, ya ɗora shi bisa kuture raƙuminsa. Famtana'a, yaro kuwa ya zamo ya ce ba zai bi shi ba, ya ce ba zai bi baffansa ba.
Saboda bai san shi ba. Yace hatta ta'zana lahu ummu, ya ce sai mahaifiyarsa ta masa izini, domin ita ya sani. Fa sa'alaha al-Muttalib, shine al-Muttalib ya je ya roke ta an tursilahu ma, yana son ta sake wannan yaro tare da shi tun da shi baffansa ne. Famtana a sai take, kuma saboda tana da haƙƙi, tana da haƙƙi. Faqala, sai ya ce innama yamdi ila mulki abi, yana son ya rarrashe ta, kuma abin da ya faɗa haka ne, gaskiya ne, domin saboda abin da Allah ya kaddara ne zai faru a gaba. Yace yaro fa zai je ya riƙe mulkin mahaifinsa ne, wa ila haramillah, kuma zai tafi harami ne na Allah, domin birnin Madina ba harami ba ne, ba harami ne kamar Makka ba, da bambanci. Annabi ya yi addu'a ne wa birnin Madina, amma birnin Makka kaga harami ne tun farko, haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shi wannan tuntunin, amma sai da manzo Allah ya zo Madina tukuna sannan ya roka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya roka wa Makka, haka manzon Allah ya roka wa birnin Madina. Yana nan hadisai waɗanda suka inganta akan haka suna nan da yawa. Na'am, fa'azinat la, ita kuma sai hankalinta ya kwanta, sai ta baki izini. Fa kadima bihi Makka murdifahu ala ba'iri, ya zo da shi birnin Makka yana bayansa a bisa rakuminsa. Fa qala an-nasu hadha Abdul Muttalib, mutane suka ce wannan Abdul Muttalib ne, tun kafin ma su ji bayani. Fa qala wai hakum, ya ce kai tonku, innama huwa Ibnu akhi Hashim, ya ce dan dan uwana ne Hashim, wanda aka haife shi a birnin Madina, yanzu na je na ɗauko shi na dawo da shi Makka. Fa qama indahu hatta tara'ra, wato ya ainihin zauna a wajensa har sai da ya girma. In ka ji an ce tara'ra, shine kiwon dan adam. Tara'ra fi nawahil manzili, asaqu minha mithlu saqi na'amatin wa sha'ru minha mithlu habbil fulfuli. Thumma innal Muttaliba halaka, sa'an nan sai baffan nasa shi kuma, shi ma sai ya bar duniya. Bi Radman, a wurin da ake kiransa Radman min ardil Yemen, a kasan Yemen. Fa walla ba'dahu Abdul Muttalib, to tunda ya riga ya girma, sai Abdul Muttalib ya karɓi duk jagorancin da baffansa yake yi. To amma fa kar ku manta, Abdul Muttalib wato Ibnu Abdi Manaf ne, Hashim Ibnu Abdi Manaf ne, kun ga su biyu babansu ɗaya. Abdu Shams Ibnu Abdi Manaf ne, akwai Naufal Ibnu Abdi Manaf ne. Saboda haka Abdul Muttalib ya karɓi abin da mahaifinsa da ɗaya baffansa suka riƙe, amma akwai sauran baffanunsa guda biyu suna nan da rai. To wannan shugabanci da aka sake masa, sai ɗaya daga cikinsu ya ce bai yadda ba, ya ce bari ya tattaro tun da yara ne kawai. Ana samun haka, za ga mutane sun fito uwansu ɗaya ubansu ɗaya, wannan yana da dukiya, wannan mai yiwuwa yana da dukiya, kowannensu yana da ‘ya'ya, yana da iyalai. Sai Allah ya rasuwa malaya, sai ɗayan ya zo ya tattara komai ya riƙe, kamar yana son zai ajiye a wajensa, saboda idan yaran ‘yan uwansa, wato ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ɗin nan sun girma, ya ba su kayansu. Amma sai ka samu ba haka ba ne. Duk abin da ubansu ya yi da sunansa zai canza ya mayar sunansa saboda zalunci. Ya cinye gona, ya cinye shanu, ya mamaye raƙuma da gidaje da komai, sai ya mamaye bisa zalunci. Kaman kuskuren da ake samu ne a ce gida gakin nan babban wa sai ya zauna a gida, ba a raba gado ba. Sauran kanne duk sun zo sun fiffita sun yi gidajensu a wurare daban-daban. Shi kuma ya zauna a gidan da matansa da komai ya mamaye. Idan ya rasu, shi ma babban ɗansa, ku tabbatar babban ɗansa zai yi rikici da baffanunsa, ko ba ka ba ne? Ko ma idan duka sun rasu, to ‘ya'yayensu za su zo suna rigima, Wani kuma sai a samu ba ‘ya'yayensa ba ne ma, jikokinsa ne suke claiming ɗin haƙƙin kakansu, sannan haƙƙin babansu, sannan nasu. Ya sa shari'a ta ce a raba gado. Allah ya riga ya faɗa nasiban mafruda, matukan an kauce masa to za a shiga cikin fitina. Allah ya kyauta. To akwai baffanu guda biyu na wannan bawan Allah za su zo su yi rigima, shi yasa na ɗan kawo bayani a nan. Na'am. Fawalla ba'dahu Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya karɓi komai. Fa qama liqaumihi ma kana aba'uhu yuqimuna liqaumihim, ya tsayar wa mutanensa abin da iyayensa suka kasance suna yi. Wa sharufa fi qaumihi sharafan, ya samu daraja da ɗaukaka cikin mutanensa wanda aka ce lam yablughu ahadun min aba'ihi. Abinda ma tarihi yake magana, darajan da ya samu da martaba, kakanninsa iyayensa ma ba samu wannan ba, amma kun ga a dalilin su ne. Shi yasa na baya yakan zo ya fi na gaba. Za ga wani malami ne mai yiwa ya kace abin da ya karanta kawai Mukhtasar Khalil ko kuma Risala, sai Allah ya kawo ɗansa sai ka samu ya karanta Mudawwana, ya karanta Muktasar, har ma ya karanta waɗansu Alfiqhul Muqarrar. Eh, kaga wannan automatically ya fi mahaifinsa karatu, amma wa ya buɗe masa ƙofa, wa ya dora ki akan hanya? Za ka samu wani shi kuma mahaifi ne, duk dukiyansa da ake lissafi ba ta wuce miliyan 10 ba, sai Allah ya kawo ɗansa wanda shi kuma zai mallaki miliyan 100. Saboda haka wanda ya mallaki miliyan 100 inda sunansa zai je, kai ka san mai miliyan 10 sunansa bai je wajen ba. Eh, akwai bambanci. To haka ne kawai, wannan hukunci ne na Allah yadda ya ga dama yake yi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Na'am. Wa ahabbahu qaumu, mutanansa suka kaunace shi. Wa azuma khataruhu fihim, matsayinsa yayi girma a cikin su. Kuma duk waɗannan abubuwa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ne domin shimfiɗan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don kar mu rinka mantawa da wannan, kar mu manta da wannan. To shi yasa duk lokacin da ka zo kace za ka yi faɗa da su, tunda akwai ƙaddaran Allah a gaba, irin wannan kace za ka yi faɗa, to Allah ba zai barka ba, kai za ka ji kunya da kanka. Walamma mata al-Muttalib, lokacin da al-Muttalib ya bar duniya, wa saba Naufal, sai dan uwansa Naufal sai ya zabura ala arkahi Abdul Muttalib, ya ce abin da Abdul Muttalib ya mamaye da nasa da na dan uwansa wanda ya riga shi mutuwa, ya ce duka shi zai riƙe. Kar ku manta, alhali an kakkasa musu abin kowa, akwai gidan da aka bashi abu kaza, idan ya mutu ‘ya'yansa ne za su gada ba ɗan uwansa ba, tunda su ma suna da nasu daban. In aka ce arka, shine abubuwan da suka mallaka wanda ya shafi sarauta, ya shafi mulki, ya shafi dukiya, shine ake kiransa arka. A nan lamba ta biyu mai ya ce mutamallikatuhu min baitin wa usasin wa khilafa, da ke fasara ƙasa. Fa galibahu iyaha, wannan ya ɓata masa rai, ya ce ya bakwansa zai yi irin wannan zalunci, yaya zai musu irin wannan zalunci? Fa sa'ala rijalan min Quraish, saboda haka shi Abdul Muttalib sai ya je ya roki waɗansu mutane cikin Quraishawa an nusrata ala ammi, ya ce su taimake shi bisa baffansa. Fa qalu la, suka ce ba zai yi ba, la nadkhulu bainaka wa baina ammi, mu ba za mu shiga tsakaninka da tsakanin baffanka ba. To ko a zamanin yanzu ana samun haka, wani ya kawo maka kara zai ce baffansa kaza da kaza, zaka ce a'a, tunda baffanka ne ni ba zan shiga ba, shi tsakani da Allah ne haka. Wani kuma in ka je ka faɗa masa zai ce waye baffanka, in ka ce shine Honorable Alhaji wani, zai ce can wannan ya fi ƙarfinmu. Eh, saboda kuma ya fi ƙarfinsa ba zai iya faɗa da shi ba. Ana samun haka ko ba samun haka? Eh, shi wancan na farko da ya ce a'a, shi baya son ya shiga rikicin dangantaka ne.
Saboda rai zai ɓaci, tunda baffa ne ai yana da matsayi, amma dai bai kamata a ce yayi haka ba, amma dai shi ba zai shiga ba. To kaga da sauƙi akan wanda shi tsoro ya ji, shi tsoro ya ji. Ni yanzu an samu wanda yake da ƙarfi, to sai ya taka wanda ya ga dama ya taka shi, sai dai kawai ƙarshe shi kuma Allah ya sa mala'iku su take shi. Daman duniyan haka take. Shine suka ce a'a. To sai abin ya dame shi, ya zo ya yi faɗa da baffansa ba zai yi ba. Ya nemi taimakon manya, sun ce ba za su shiga ba. Fakataba ila akwalihi min banin Najjar abyatan yastajidduhum. Kawai da ya zauna yana tunani, fakataba, sai ya rubuta takadda, ila akwalihi, zuwa ga kawunayensa, min banin Najjar, daga kabilan banun Najjar, abiyatan, ya rubuta musu waɗansu baituka, yastajidduhum, yana neman gudumawansu. Mutanen yana kenan? Eh, mutanen Madina. Abdulmuttalib fa muke magana, Shaiba. Sai ya ce mutanen Madina su zo su taimake shi. Da su kuma da aka je aka karanta musu, sai hankalinsu ya tashi. Yaya yaro za a yi masa haka? Ina bafanunsa? To ɗaya daga cikin bafanunsa ne ma ya taka su. Ina sauran mutane? Shi ne wasu suka ce a je a kwato masa haƙƙi daga cikin kawunayensa. Wasu suka ce a'a, Makka ne, ba a faɗa a Makka. Sai aka samu wani sai ya ce ko Makka ne, ya ce zalunci ne, ko cikin ɗakin Ka'aba ne, ba zai goyi bayan zalunci ba. To faɗin haka da ya yi, sai wasu daga cikin abin da suka ce muna goyon bayan ka. Ya ce to mu shirya lokaci kaza mu kama hanya mu tafi Makka, ko taware ko tawaraye. Ya ce tun da zalunci ne. Kun san ana samun irin wannan, in aka samu jarumi ya miƙe to zai samu magoya baya, amma ba a samu jarumin da ya tashi ba, kawai sai mutane su bar abu a zuciyarsu yana damin su, amma ba yadda suka iya. Shine kawai sai ya ɗauko tawaga, yana zuwa taram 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 sai da ya zo birnin Makka. Yana zuwa Makka ya ce a sanar da ɗansu, ɗan ‘yar uwarsu, ga su sun zo Makka za su kwata masa haƙƙinsa. Shi kuma sai ya fito ya ce to su fara sauka a gidansu. Sai shi shugaban tawaga ya ce ai ba maganan sauka. Ya ce in ba mun kwata maka haƙƙin kan nan ba, ba maganan zama, dun ba zama ya kawo mu ba. Shi ne ya tambaya ya ce ina ne gidan Naufal a cikin birnin Makka, wanda yake baffa ne na Abdul Muttalib, shi kakan annabi na farko. Aka ce ga gidansa. Ya je bai same shi a gida ba. Yana ina? Aka ce yana nan cikin ɗakin Ka'aba inda manyan mutane suke zama. Ya ce mutanensa ku zo mu je mu same su. Yana zuwa shi ne tambaya wane ne Naufal? Wane ne Naufal bin Abdimanaf? Aka ce gashi. Ya ce to ni ne wane ɗan wane daga birnin Madina, kuma kawun ɗan ɗan uwanka. Ya ce ka zalunce shi, ka mayar masa da kayansa. Ka zalunce shi, ka mayar masa da kayansa. To yadda ya gansu sun taso kuma a gaban manyan mutane, ya ce na mayar. Ya ce manyan mutanen da suke wajen, ya ce ku shaida. Suka ce mun shaida. Sannan sai ya ajiye abin nan ɗinsa, ya yi ɗawafi ga ɗakin Ka'aba. Sannan ya je gidan ɗan ‘yar uwarsu kenan ko? Eh, to kun ga yadda Allah yake yin abubuwa kenan. Duk mutumin da kake ganin sa yana da rauni, ka ce za ka zalunce shi, ba ka san a gaba me zai zama ba. Ko kishiyoyi wani lokaci ana samun matsala irin wannan. Kaga kishiya ta yi mugunta ma ɗan kishiya, ta rankwashe shi, ta hana shi abinci yadda ya kamata, ta takura shi. To wanda yake wulakantawa a gidan, wata rana a kwana a tashi sai a samu shi yake riƙe da gidanka kaf gaba ɗaya.
To ya zaki yi? Kullum ya je gaishe ki sai wannan muguntan ya faɗo ranki. Ko kuma in kika je zaki nemi wani abu, tunda ba yadda kika iya. Kina ganin kin ɗauka ‘ya'yanki ne za su zamo fitattu, sai Allah ya kaskantar da su. Waɗanda ake gani wulakantattu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga su. Wannan sau da dama yana faruwa. To kun ji, to wannan abin da ya faru sai ya kasance Abdul Muttalib ya ƙara masa daraja. To shi yasa kaga a yanzu mutum yana so ya abin nan, ya samu abin da zai dan taimake shi. Yanzu a wannan zamani in kana son ka yi barazana ka samu kuɗi mai ɗan karen yawa, kowa yana tsoronka. Eh, amma kaga an a musulunci ne kuɗi mai albarka ko? Waɗansu ka ce dalilin da ya sa Abdulmuttalib da ya duba ya gani, ya ga duk sauran ‘yan uwansa ‘ya'yan Muttalib ba su da ƙarfi, ‘yan uwansa ba su da ƙarfi, damun shi ne ɗan fitaccen baffansu ya zo ya taka, yanzu kuma kawunsa ya zo ya taimaka an abin nan, sai ya ce idan Allah ya ba shi ‘ya'ya maza guda 10, ya ce to ya yi alwashi, ya yi alkawari zai yanka ɗaya kamar yadda babban kakansu Annabi Ibrahim ya yi niyan yanka Annabi Ismail. Wasu suka ce wannan shine dalili. Kuma sai Allah ya ba shi ‘ya'ya 10. Bayan an yi wannan sai Allah ya ba shi ‘ya'ya 10, dukkansu mazaje ne. Don abin da ya faɗa mazaje, saboda mazaje kana da ‘ya'ya aka ce waɗannan ƙatti guda 7 ko 8 ‘ya'yanka ne, kana gani akwai wanda zai zungure ka? Ai ba wanda ya zai taɓa ka. Saboda in aka samu wani murjejen ɗanka in ya zo kawai ido in ya gwada ma wanda ya zungure ka kawai ido ma kawai ya yi ki. Eh, wannan fa ya sa Larabawa da yawa, ko da ke ba Larabawa ba, kowa ma yake son a ce yana da ‘ya'ya maza da yawa haka. Wasu kuma suka ce akwai wani dalili, duk wannan abin da ya faru ya girgiza shi, yana cikin zuciyarsa. Sai lokacin da aka zo aka yi rashin ruwa a birnin Makka, da aka yi rashin ruwa a birnin Makka saboda rijiyan Zamzam, Jurhum da za su fita a can baya mun karanta, lokacin da za su fita suka ga an fi ƙarfinsu a birnin Makka za su fita, sai suka ce bari su toshe rijiyan Zamzam. Mun karanta tarihin a baya, suka toshe, aka yi ta nema ba a samu ba. To haƙura aka yi, a lokacin akwai wahalar ruwa a birnin Makka. Sai ce ya Allah ka kawo mana mafita, ya Allah ka kawo mana mafita. Aka ce sai da mafarki ya kai sau 4. Na ƙarshen sai ya ce zo in gwada maka inda rijiyar Zamzam yake a cikin mafarki. Yana kama hannunsa sai ya kai shi ya ce a nan ne rijiyar Zamzam take, ka sa a tone. Ana tonewa ko sai aka samu duk tarkacen da Jurhum suka sa a cikin rijiyar Zamzam, sai ga rijiyar Zamzam. Sai sauran sai suka ce ba su yadda ba, saboda in ka mallaki ka riƙe wannan rijiyar Zamzam ka riga ka mallaki Makka ka kaf gaba ɗaya. Suka ce ba su yadda ba. Shi kuma baya da wanda za su taimake shi. Shine yana kwance a cikin ɗaki ya ce ya Allah in ka bani mazaje ɗai-ɗai har guda 10, to na yi alwashi zan yanka guda ɗaya. Darasinmu na gaba insha Allah ta'ala, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.